Wannan jaka da kuke gani, wannan akwati mai taya, ya sa kayan sawa a ciki, ya lulluɓe man fetur da ya ɗebo a cikin leda. Ga su nan shaƙe guda uku wanda ya siya daga wani gidan mai a cikin Katsina, kuma ya ɗauka zai shiga da shi a cikin daji domin a kai wa 'yan ta'adda. Ranar 25 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2021, rundunar 'yan sanda da suke sintiri a kan hanya wacce ta tashi daga Katsina zuwa Jibiya sun yi kicibis da wannan mutum da kuke gani, Abdulkarim Muhammad Muktar, ɗan shekara 37, wanda yake zaune a ƙofar Marusa Locust. Wannan jaka da kuke gani, wannan akwati mai taya, ya sa kayan sawa a ciki, ya lulluɓe man fetur da ya ɗebo a cikin leda. Ga su nan shaƙe guda uku wanda ya siya daga wani gidan mai a cikin Katsina, kuma ya ɗauka zai shiga da shi a cikin daji domin a kai wa 'yan ta'adda.
Ba
Duk da dokar, ina za ka kai shi?
Magama.
Za ka yi magana ai.
Ok, to.
Magama ba ƙarshen Najeriya ba ce?
To.
Ƙarshen Najeriya ce. Ka ɗauki mai ka yi cikin inda aka hana kaiwa. Shi ya sa ka ɗauke shi ka saka a cikin jaka kamar za ka yi tafiya. Haka ne? Ya sunanka?
Sunana Abdulkarim.
Abdulkarim wa?
Abdulkarim Muhammad Mukhtar.
Muhammad, shekara ka nawa?
Shekara ta 37.
Bakwai. A ina kake da zama?
Na fi zama dai a Magamar Jibiya, amma ni ɗan nan Katsina ne.
To, kai wa masu kallon mu da sauraron mu bayani, ya aka yi aka kama ka da wannan jakar, wannan ƙatuwan akwati mai taya?
To, wannan jikka dai na ɗauke ta daga gidanmu. Na je, na ɗauke ta daga gidanmu zan wuce da ita can inda nake zama a Magama. Sai na sayi mai, sai na sayi mai. Dama na taɓa siya daga nan, na sa cikin ƴar ƙaramar jikka, na tafi da shi na saida ma wani a can Magama, wa'ansu nake saida mawa.
Wasu kake sayarwa?
Eh.
To.
Suna sari, suna tarawa, suna kaiwa Hirji, suna sayarwa.
A ina aka kama ka?
An kan hanyar zuwa Jibiya.
A mota?
A mota.
Ya aka yi aka kama ka?
'Yan sanda ne, 'yan stop and search haka suka kama ni, suka tambaye ni mene cikin jikan nan, na ce musu mai ne. Suka ce ina za ni, na ce musu zan je Jibiya ne.
To yanzu, Yanzu gwamnatin jiha ta yi doka ta hana sai da man fetur a cikin jarka, ba ma a cikin leda ko a safararsa ba.
Sai suka ce na sauko. Eh.
Amma waɗannan yankuna da muke fuskantar barazanar rashin tsaro.
Eh.
Kai me ya ja hankalinka na ka saɓa wa wannan doka?
Wallahi ranka ya daɗe, abin da yake faruwa gani nayi ana yi saboda
So yanzu in ka ga mutane suna aikata laifi, kai ma sai ka je ka aikata. Me yasa mu ba mu, sauran al'umma ba su aikata ba?
Sun zauna lafiya.
To wannan wuƙa ta tiyata da aka samu, wuƙar tiyata a jakarka, me kake yi da ita?
Wannan na yanke abu ne a ƙafana.
Wannan wuƙar? Me yasa baka sai reza ba?
Me ita ai dai abin da ya sa ɗaukar ta na yi gida, an yi ma amfani da ita. Kawai na yanke abu a ƙafa, kawai na sa a jaka.
To yanzu me za ka ce akan wannan abu da aka kama ka kana yi?
To.
Sau nawa ka taɓa ɗaukan mai ka kai?
So uku.
Sau uku ka kai?
Eh.
To, yanzu wannan lita nawa ne?
Wannan ban san ko lita nawa ba ne ba, amma Na naira 5,000 ne.
Na naira nawa ne? Idan an kai can nawa ake sai da galan?
Galan ana saida shi naira 1,250.
A'a, mu fa muna da labarin sirri.
To ni wallahi
Fetur idan ya riga ya je wannan wurin har naira 2,500, 2,000, 3,000 ana sayarwa.
Wallahi tallahi abin da nake saida shi kenan naira 1,250.
Yanzu haka za mu bar ku kuna kiran shugabannin jihar Katsina, kuna ci musu zarafi yadda kuka ga dama.
Na yi shi ne akan Wani abu da shi tica ya yi mani.
Me ya maka?
Abin da ya mani shine akwai wani aiki da mai girma gwamna ya bani. Mai girma gwamna ya ce in je in lissafa kuɗin aiki in ba tica ya bani kuɗi in je in yi aiki.
Ka san cewa cin zarafin mutum laifi ne a dokar ƙasa? Tambayar ka nake.
Haka ne.
Kuma ka san cewa akwai ita wannan doka ta Cyber Crime Act wacce ta hana ka shiga Facebook ko intanet ko wani abu ka zagi wani ka ce masa zarafi?
A ni ban sani.
Rundunar 'yan sanda ƙarƙashin jagorancin CP Sanusi Buba ba za ta naɗe hannunta wasu mutane waɗanda suke ganin cewa sun fi ƙarfin hukunci, sun fi ƙarfin doka, su ringa ɗaukan mataki na cin mutunci da zarafin wasu al'umma a cikin jihar Katsina ba. Mutum ne sai ya tashi ya ɗauki wayarsa ya shiga fejinsa na Facebook ko WhatsApp ko Instagram ko ma ina ne, ya yi rubutu, ya yi cin mutunci, ya yi cin zarafi, ya zagi mutane san ransa. Wannan ya saɓa wa dokar ƙasa. Idan ka duba Cyber Crime Act, laifi ne a cikin wannan sabuwar doka da gwamnatin tarayya ta sawa hannu. Sannan laifi ne a ƙarƙashin Penal Code na Najeriya da kuma Penal Code na jihar Katsina. Saboda haka a kan wannan ranar 25 ga wata na wannan Oktoba na shekara ta 2021, mun yi nasarar cafke wani mai suna Ahmed Abdulmumini wanda ake wa lakabi da Sardauna ko Khalifa, ɗan shekara 39, wanda ya ce yana zaune a unguwar Shagari Locust. Abin da ya faru shine akwai Alhaji Ibrahim Umar wanda ake ce masa Ticha, Ticha na Masari. Ya yi bikin birthday na shekara 55. Lokacin da yake bin fejinsa na Facebook domin ya duba saƙonni da aka yi masa na fatan alheri, ya ga karo da wani saƙo da aka tura masa wanda aka ci zarafinsa, aka ci mutuncinsa, aka keta mara haddi. Kuma ya ga cewa matsayinsa na ɗan ƙasa, ɗan Najeriya, yana da dama da zai nemi haƙƙinsa. Ya rubuta wa mai girma kwamishinan 'yan sanda takarda ta koke akan lallai a bi masa haƙƙinsa. Kuma lokacin da muke gudanar da bincike mun gane wanda ya aikata wannan laifi, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi a Ahmed Abdulmumini wanda ake cewa Khalifa. Kuma an kama shi, ya yi bayani da kansa cewa shi ya aikata wannan laifi, kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Ka zo mana, Malam Ahmed, ka cire wannan takunkumi, cire shi za ka yi. To ka yi magana, ya sunanka?
Sunana Ahmad Abdulmumin Aminu.
Shekara ka nawa?
39.
39. Kana zaune a ina?
Shagari Locust.
Shagari Locust. To me ya faru aka kawo ka nan headquarter 'yan sanda?
An kawo ni nan a hedikwatar 'yan sanda akan zargin da Iro Teacher na Masari yake yi mana akan na ci mutuncin shi a Facebook.
Na'am. Me kai kuma? Ka yi wani rubutu a kansa?
Na yi wasu rubuce-rubuce da yawa wanda shi yake zargin cewa da shi nake tare da ban kama sunan shi ba.
Me da me da me kace? Me da me da me kace?
Eh, maganganu ne suna da yawa wanda suke da alaƙa da siyasa.
'Yan sanda suna da kwafi na abubuwan da ka yi na rubuce-rubuce wanda har aka gudanar da bincike a kai na cin mutunci.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me yasa ka yi?
Eh, a hakika na yi wannan wanda na yi ba wanda ake zargi ba. Wanda na yi ɗin na ansa na yi shi ne akan wani abu da shi tica ya yi mani.
Me ya maka?
Abin da ya mani shine akwai wani aiki da mai girma gwamna ya bani. Mai girma gwamna ya ce in je in lissafa kuɗin aiki in ba tica ya bani kuɗi in je in yi aiki. Bayan mun je mun fara aiki, na kawo mai lissafi, sai ya ce min in bari sai ya ga mai girma gwamna. Kullum na mai magana sai ya ce min sai ya ga mai girma gwamna. Har ta kai ga lokacin aikin ya wuce, domin aiki ne da yake da alaƙa da campaign na 2018 Disamba da aka gudanar.
Mu mun tsayar da kai ne a nan ba don mu ci zarafinka ba.
Haka ne.
Mun tsayar da kai ne don ya zama izina ga 'yan jihar Katsina, musamman masu amfani da wannan kafa ta intanet, cewa a hirɗinsu kowa ya sani cewa akwai doka, kuma 'yan sanda suna da haƙƙi Da duk wanda ya karya doka su kama shi su gurfanar da shi a gaban shari'a. Kowa ya san doka, bai kamata a ringa shiga kafafen yaɗa labarai na sada zumunci ana cin zarafin ko ma wane ne ba, ba wai lallai sai wani shugaba ko wani ɗan siyasa ba. Laifi ne ka ɗau waya ka kirawo ka yi ka ce baka kama sunan shi ba, amma ka ce yanzu yaron wane ne, yaron wane ne, yaron wane ne.
A inda na kama sunan kenan. A inda a hoton shi ma ne nake magana.
To kuma ka gani da ka ce tsaya da Allah, da ka ce baka kama sunan shi ba.
Ai gashi har na yi bayanin duka.
Ai kowa ya zagi a kasuwa, Bahaushe fa ya riga ya yi magana, ko ba haka ba? Saboda haka mutane su kula, a daina shiga social media ana zagin mutane, laifi ne. Kuma duk wanda ya yi wannan aka kawo ƙarar shi ya zo gabanmu, za mu tabbatar da cewa mun ɗauki mataki na shari'a a kansa.